Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawwa, to an kai ni ƙarshe. Ba zai yi ko da yaushe idan zan fita aiki akan maganar breakfast sai ana kama kama ba. Wallahi matsawar baki abin da ya dace ba, zan ɗauki mataki.
Ka daɗe baka ɗauki mataki ba. Na ce ka daɗe baka ɗauki mataki ba, kamar yadda kake zuwa aiki, ni ma aiki nake zuwa. Ni kaɗai zan dinga wannan wahalar in ma yaran nan wanka, in kai su makaranta, in ɗauko su, dan ni kaɗai kuma in ba su abinci, sannan kuma ka ce kana maganar breakfast? Dan girman Allah ka ɗauki mataki.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani.
Menene wannan?
Yallaɓai, wannan shine naka, wannan kuma na Spark ne. Rizoli Cafe a Rizoli Kirima, kuma ku gwada shi a yau.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Sub. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Sub mu ne na farko, kuma mu ne warakar ku a duniyar bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Sub mu ne jagaba. Sai kun zo.
Salamu alaikum. A'a.
Wallahi. Ko a ido ma gashi akwai bambanci.
Me haka?
Rashin adalcin nake gani.
Rashin adalci kuma? Ni nake miki rashin adalci?
To in ba rashin adalci ba, ta ya za ka bani kuɗi ƙalilan ita kuma ka ɗauke ta? Watakan saboda tana 'yar gwal, ka kai ta Wasai Investment ta sai kaya har turmi 5.
Masu nagarta, ni kuma ka bar ni haka.
Adadin kuɗin da na baki, kika ce zaki je ki sayayya. Adadin kuɗin na fita da ita aka kashe.
Allah na gode maka. Yanzu yanzun nan da za mu fita na ce miki ki shirya mu je Wase mu yi siyayyar abubuwa masu kyau. Kika kafe kika ce sai kin je gurin 'yan fakejin.
Ba da ke nake ba, da shi nake, ban zo kanki ba.
Kin fita kin yi naki sayayyan ku? Ba su ba ne nan.
Ina ruwanka da nawa, wallahi sai an kai ni.
In an kai ki shikenan, hankalinki ya kwanta?
Shikenan.
Gaba ɗayan shi 150,000.
Wai kana nufin duka kayan ka lissafa?
Duka wannan kayan a 150,000.
In dai a Wase Investment ne zaki same su da sauƙi fiye da haka.
Gaskiya ni ba zan yadda ba, kamar yadda aka kashe maka 350, ni ma wallahi sai ka ci min raguwar lissafi.
Kumallon mata.
Amisha, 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 Amisha.
Raja'at al-yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar, ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufaida yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufaida yogurt strawberry, ba ni Rufaida yogurt banana, ba ni Rufaida yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufaida yogurt normal. Ba ni Rufaida yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufaida bread.
An samu.
Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk a nan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida fruit pieces da Rufaida thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Allah ya shirye ki. Kinga sun zo sun mimmiƙe ƙafafuwa. An ɗebo yunwa an zo da shi gidan suna, ana jira a zo a cinye na gidan suna.
Ke ba wai gidan suna nan daga wannan masifar ta sako wancan masifar ta hauro, sai ka ce ba dan sanna amma.
Ko ba dole ba, kina ganin su kin ga mayunwata.
Ba a saba ci ba.
Ke dai bari, ni ma ban yana ban mamaki. Ke kina da matsala.
Oh. Ni fa wa'annan ban yarda da su ba. Dan ni gaba ɗaya ban ma. To su da wa'yancan suna baƙaƙe, ina aka samu farare kuma in dai ba bilicin ba ne? Abin da ba ka iya kenan.
Wai laliban me kike, menene?
Ke waya muke ciki ne?
Ban gane ba.
Kani nake fa kamar bata kamar lokaci wa muke gidan kamar fa ba haske.
In ji wa ya gaya miki? Ai gidan nan, bari in gaya miki, har da gwal. Kin ga ko duk abin da muke nema akwai shi a gidan nan. Kin ga in dai batun abin ɗauka ne mai suna sata, kin ga ko akwai shi.
Kani ne kuma rana sai yi take ba har yanzu shiru.
Bari in gaya miki. Kin san dai ba mu taɓa haran abu mun fasa shi ba, kuma akan wannan ba za mu fasa ba. Kin san sata a jinin mu take.
Jini da jijiya mako.
Abin da ba ka iya kenan. A zagaya a yi gulman wannan, a zagaya a yi gulman wannan. Haka za su ƙare a munafurci har a tafi bazan bazan.
Bismillah.
Ana yin bilicin don ba farare a danginsu. Haba, no wonder. Okay. Kuma wani, a'a, ina nake je na ga Okay.
Dan ba da wayan mu caji. Sorry. To, haƙuri mana ke ko ba an zama
Dan ara mana zaki, za mu duba lokaci.
Ƴan yunwa kawai. An zo a ci banza.
Hello? Naisaba, kina ina? To, giwa ta faɗi ba lokacin da ya kamata mu ci nama kenan. Kai, kin san ba zan iya ba fa, ya fi ƙarfin kaina. Kamata ki zo saboda yanzu Ummi ta bata na. Kamata ki zo mu sace kai da ƙafafuwan nan mu kai wa malamin nan. Ok, sai kin zo. Yanzu zan yi abin da ya kawo ni gidan nan.
Suka kalle ki, ke ma ki kalle su. Ba wanda ya fi ki ido.
Ta karɓa wayan ta fa. Ko hoto za ta yi wa ya
Babu a house.
Gaskiya wannan yarinya ba ƙaunar yaya Haladu take ba. Ki duba duk irin wahalar da yake da ɗawainiyar da yake da ita, amma hakan bai hana ta ɗauko masa 'yan sanda ba.
A'a to ai dama shi ya ɗebo wa kansa fa wannan masifa da bala'i. Kowa ya sai rariya ya san za ta zuba masa ruwa. Ya je ya ɗauko dangin tsiya, dangin masifa. Ba dole ya dinga ganin irin waɗannan abubuwan ba. Wannan shine dai jarabawar rayuwarsa.
Ai kuwa dai kara da kiyashi.
Ke in banda masifa, bala'i, faɗa, babu abin da suka iya a wannan dangin nasu, iya abin da suke aikata kuma tun a can ma. Kuma gashi nan ai mun zo mun gani dai ranar suna abin da yake faruwa ko. Ki jibi irin dukan da suka yi min, ki ga jikina da suka yi yaga min kaya, ki ga wayata. To wallahi sai an biya ni, tunda su sun ce dangin masifa ne, mu ma sai mu koma hakan kawai, duk abin da zai faru ya faru, tunda ba su da mutunci.
Ni ma dai abin da na gani kenan. Tun farko me zai yi da ita? Ga Habiba, kin ganta fa. Wa ya sani ma ko asiri ta mishi?
Za su yi mishi asiri ai wayannan matsiyata.
A'a to, ai sai dai shiga bokaye. Wayannan bokaye ai sun yi Allah dai ya kyauta.
Wallahi ni da ma yayan nawa ma Habiba ya kwasa. Dan na san duk tsiya Habiba ba ta da wannan mummunan kishi irin na wannan figaggiyar yarinya.
Wallahi kuwa an ta Habiba ina za a ci in haba. Dalla ina ruwanki dan sun
Habiba. Habiba!
An ta Habiba. An ta Habiba. Ha.
Me ya faru? Lafiya?
Kin gara ta razana mu.
A'a akwai mana, sai dai kawai ba za ki faɗa mana ba.
Yanzu duk wannan zancen da muka yi baki san me muka ce ba.
Zance?
Wash! Allah ya kyauta. Yanzu ya ake ciki, ba dan wani story ne a ƙasa?
Mu da ba mu abinci ba, ina story? Abinci.
Salamu alaikum. Wanda ke abin sallama a gidan wanda ba wani aminci.
Me kika ce?
Ah, cewa ne sannunku.
Sannu. Ke ma sannu. Wace ce wannan kuma? Yo, waye sani, ke ne kika ganta, ni ma haka na ganta. Ga ta nan dai, in ma da alkhairi ta zo, ma da sharri ta zo, sai za mu gani.
Amma da sharrin ta zo zai ƙare a kanta.
Ai kuwa dai.
To, alhamdulillah. Ba wani abu yake damun shi ba, face tashin hankali da rashin bacci da kuma yunwa. So amma yanzu za mishi wata allura, insha Allah zai farka.
To amma likita, nan da yaushe zai farfado?
Insha Allah nan da awa 1.5 zuwa 2. Insha Allah.
Babu wani taimako na gaggawa da za ku iya yi wanda zai iya tashi yanzu?
Taimako?
Eh.
Haba ofisa, bawon Allah nan fa faɗuwa yayi. Kuma kaji na ce maka sitirin ne yawa. Ta yaya za a ce za a ɗauke shi a cikin wannan abin a tafi da shi station? Gaskiya kowane irin kes ne ba za a iya ɗaukar shi aka a tafi da shi ba.
Tafiya da shi yana da muhimmanci domin shi zai warware matsalar da take can.
To sai ku jira idan ya farka, dan ba zai taɓa yiwuwa ku ɗauke shi a tafi da shi station ba.
Sannunku.
A'a. Ke ce?
Eh, ni ce.
Jaɓa sa baki a bar miki. Tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alkhairi ba. Ko uban waye ya baki katin gayyata? Kika ebo kafa?
Ke Zina, menene haka?
Hajiya, ƙyale ni da ita. Tambayanta nake yi, uban waye ya bata kati gayyata da za ta ebo mana kafa ta zo nan?
Ni ce nan na gayyace ta.
Ke kuma? Ke kuma asuwa? Banzan bazara, wace ce ke ma da har zaki gayyato wata? Ke ma banza ma irin ki ma? Tambayan ki nake yi. Ke har kina da wani ƙwarin gwiwan da zaki je ki gayyato wata wanda ke ma ɗonin ɗosana ne? Har kin isa?
A'a, da Allah malama ɗan dakata mana. Ba fa zai yi wai duk baƙo da ta shigo gidan nan idan baki san fuskanta sai ki dinga tambaya wace ce ita ba, ba zai yi ba. Yadda kuke da iko da shi a cikin gidan nan, haka mu ma muna da iko a cikin gidan nan. Tsaya ma tukunna. Idan ma zancen iko ake da cikin gidan nan, mu ya kamata mu san wa'inda za su shigo, mu san wa'inda za su. Kin gane ko? Amma ba zai duk wanda ya zo ki dinga tarewa mutane ki ce wace ce wannan, wace ce wannan ba, yauwa. Kowa ya ji da nasu.
A haba dai, Hajiya Zulai, sannu. Zala'atu.
In ma iko ne ma ai kun fi su. Ku ne dangin miji fa. Su kuma ko yau aka ga daman kore su, wallahi sai an kore su.
Sannu domal kwanin bayan ludayi a zagaigai har kin samu baki. To ai bari ki ji in gaya miki, ko antinki bata isa ta kalli ido na ta faɗa mun wannan maganan ba, ballantana ke karan kaɗa miya. Kuma ko da a ce kuna da ikon da za ku gayyato mutane cikin gidan nan, banda irin wannan abun wallahi.
Ai ko ban ga uban da ya isa ya sa sai bata bar cikin gidan nan, saboda ba ku ka gayyace ta ba, mu ne nan muka gayyace ta, don haka babu inda za ta je.
Ai ko to bari ki ji in faɗa miki, idan ma a gayyan uwarku ta zo cikin gidan nan wallahi sai ta fita. Kat kenan.
Dala malama ɗan dakata. Kamar na jikin ce ko uwar mu ce, kamar zagin mu kike yi ko?
Kwarai kuwa uwarku na ce, uwar ta ku ta gwalce, na zage ta.
So ba dai uwar mu ba, sai dai uwar ku.
Uwar mu?
A'a, banda mari, banda mari, Zina, rabu da ita.
Hajiya,
Kina kallon ta?
Kin Maryama kika tsaya kina kallon ta.
Rama mata don uwarki ke ma.
Wallahi fita ido na.
Rama mata.
Fita ido na an ga miki dan ba abin da ya kani ba.
Ke kanwa, me na ziga kuma?
Rama mata, rama mata na ce. Rama mata.
Ke Zina.
Ke ma ki rama wa kanki, karamar matsiyaciya.
Ragona.
Wai kukan me kike ta yi ne tun ɗazu? Kuka ya ƙi ci ya ƙi cin yawa na mene?
Ayyo Allah na. Haba Allah ba ya ba zan yi kuka ba. Kaga ragona kuwa ya ki wata jibgege ne ba. Kato narkeke. Kamar za a laye da shi shikenan a ce za a raba ni da shi, ba zan yi kuka ba.
To wa ya raba ki da shi? Ai ba a raba ki da shi ba, sai dai yanzu magana tana hannunmu.
To yan labarin take hannun ku ba gashi nan shikenan kun ƙyale su ba.
A'a, kar ki damu, kwantar da hankalin ki hajiya, ba abin ki da zai bata in dai kin zo a police station ɗin nan ne, za a bi miki hakkin ki. Kwantar da hankalinki, za a karɓo miki ragonki.
Wallahi rago na kato ne, ranka ya daɗe, kato ne rago kuma jibgege ne. Wallahi Allah bai ba zan yarda ba kawai din girma kawo ta nuna hannun shi. Kuma Allah ya sa ba zan yafe ba duk wanda ya raba.
Ragona.
Ai wallahi bari ku ji in faɗa muku. Muddin kuna neman zaman lafiya a cikin gidan nan, to ku sallami yarinyar nan ta bar cikin gidan nan.
Ta je ina?
Ta je gidan ubanta mana.
To ai ko barki jin gaya miki. Babu inda za ta fita daga gidan nan. Idan kika ga ta bar gidan nan, to mu ma lokacin tafiyan mu gida yayi ne mu tafi tare da ita. Amma wallahi babu wanda ya isa kaf gidan nan ya kore ta. Idan kuma akwai, ya fito mu gani.
Zainab, ki fita daga cikin idona in rufe. Kin ga ana hana ki kiwon kyalla? Kina cewa kyalla ta haifu? To bari ki ji, wallahi ko uwar ki ce a tsaye a gurin nan ba ta isa ta hana ba, wallahi sai ta fita daga cikin gidan nan. Tun muna shaidan juna, ku samu ku sallami yarinyar nan. Wannan wani irin masifa ne? Yarinyar nan ba gurin ku ta zo ba. Menene dalilin da zai sa ku ce ba za ta bar cikin gidan nan ba?
Amma cikin gida in je ina?
Idan kuma kina ganin ƙarya ne, so ki gwada mu gani.
Kin ga ba da ke nake ba, dan baki ishe ni kallo ba, dan haka ba da ke nake ba.
Ta ya ma za ki da ni, amma ga ta nan ai kirama ɗin mu gani.
Kin baro tsofo a gida ma ko? To shi ma na haɗa da shi na daɗa. Ƙwarai kuwa na haɗa na cakuɗa.
Tsoho?
Tsofan.
Tsoho.
Tsofan.
Naki ba?
Mura ita ai duk wanda ya zagi ba rama ba da kan shi yake.
Kwarai.
Daga baya. Ilimi iya ilimi daga uwa har ya kuma yayi mutum yayi mu haɗa da uwar mu ci buhun ubansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ya za a yi haka? Ragon nan fa da hannuwa na siye shi. Na bawa Haladu. Kai! Ina ba zai yiwu ba. Wannan magana gaskiya ba gaskiya ba ce sam. Kai! Kai.
Kin kuwa san irin kuskuren da kike aikatawa a rayuwanki? Kin kuwa san irin illan da wa'annan za su yi mana? Da fara Habiba, daga baya kuma Nusaiba. Ko kin manta irin kai ruwa ranar da kuka yi da su kafin ki auri Haladu? Habiba ƙawarki ce, ita ma Nusaiban gabaki ɗaya duka ƙawarku ce, sannan ta zo ta haɗa ki faɗa da ita da Habiba, mutumin mutanen da ba kya ga maciji da su, me zai kawo su kuma ranar bikin sunanki? Me za su zo su ɗauka, me suka manta? Lalle da walaki gora a miya, kuma ni hankali na bai kwanta ba da ganin Habiba da na yi a cikin gidan nan. Dole ruwa baya tsami banza, akwai wani abu a ƙasa. Kuma yanzu ga Nusaiba ita ma ta ƙaru. Kai tabbas ma akwai wani abu da ma yake faruwa, babu ma ƙila. Dole akwai wani abu da yake faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ma menene ya faru ke ce kika? Saboda sai da nazo zan yi wa Jarot da wa'annan 'yan iskan kika hana ni.
Ina da dalilin da yasa na ce miki ki ƙyale su.
Menene dalilin ki?
Da yawa mutanen da ke cikin gidan wannan sunan ba su san me alaƙata da Habiba ko Nusaiba ba. Ba a san mun taɓa ƙawance da su ba kafin nan daga baya muka rabu da ni da su. Amma ƙoƙarin korata da kike yi a cikin gidan nan shine zai jawo hankalin mutane su san me alaƙata da su da kuma dalilin rabuwanmu da waɗanda suka fi kowa sani na sai bayan aurenmu.
Naji, amma ni ban yadda da zuwan su cikin gidan nan ba. Ke ba kya tunanin da wani manufa suka zo ba da zuciya ɗaya ba?
Tabbas da wata manufa, amma wace manufa ce wannan? Shine ban sani ba.
To idan kuwa har haka ne, ya zama dole mu san dalilin zuwan su cikin gidan nan saboda mu san ta inda za mu magance abin.
Akwai matsala fa ƙawata. Kin ga yadda zuciyata yake ta bugawa ɗazu, wallahi na yi tunanin za a kore ki daga cikin gidan nan ne.
To yanzu dai ba su kore ni ba, yanzu me abin yi?
Wallahi tsoro nake ji ƙawata.
Tsoron me? To ai in ma baki ɗauki wani mataki a kansu ba, wallahi baki cika mace ba. Matar da ta ƙwace miki mijin da zaki aura saboda tsaban mugunta ta aure shi. Ai in ma baki ɗauka wani mataki a kanta ba, wallahi sai na tsine miki. Kinga, rama cuta ga macuci ibada ne.
Haka ne ƙawata.
Saboda haka, ki bar min komai a hannuna. Ni zan yi komai, in ya so sai mu rama abin da suka mana.
Ƙawata ta kaina, shi yasa nake ji da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An riga an cuce ni kawai, Allah ya isa. Wannan jibgegen rago tsakani da Allah. Allah ya isa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An riga an cuce ni kawai. Wayo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai.
Yawwa, ki shiga ciki, oga yana kiran ki, ki shiga ofis ɗinsa.
Ni?
Eh.
Yalla bai. Yalla bai. Yalla bai.
Kai, wai menene ne ka dame mu da kira?
Yalla bai. Wallahi, wallahi, wallahi. Ba mu da hannu akan satar ragon nan. Ba mu ba ne wallahi.
Dama akan haka kake damun mu da kira? Barawon banza, barawon wofi.
Yalla bai. Dan Allah ka yarda da Allah, ka yarda da ni. Wallahi da gaske nake ma wannan magana.
To bari ka ji in gaya maka, idan ka sake damun mu da kira akan wannan maganar, idan ka sake muka zo nan wajen sai mun sassaɓa ma kamanni. Kana ji na? Kai kuma leƙen me kake? Allah kuma ci.
Amma yalla bai, yalla bai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haja.
Yalla bai.
Kina da hujjojin da za su tabbatar da cewa ragon nan naki ne?
Na rantse da girman Allah, idan aka kawo ragon nan ko sai na tabbatar maka ina
Kin ga, tsaya, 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 ba maganar rantsuwa ba. Madarar hujjoji nake buƙata ko alamu da zai bayyana cewa ragon nan naki ne.
To ai na gaya ma ranka ya daɗe, wallahi in dai aka kawo ragon nan, kaga a nan fata cikin sama akwai shaida. A saman kansa ma da shaida. In ka duba wajen kofatan ma za ka gani akwai.
Kin ga Hajiya, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, haba Zubaida. Ai hujjojin sun yawa. Shikenan, za mu gudanar da bincike. Zan kira IPO. A ya ɗauki report ɗin Allah da zan gudanar da bincike, amma fa ki sani, idan har na tabbatar da cewa ragon nan ba naki ba ne.
Abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. Kowa ya jingun jingun an yi a can a can. Gamu a gidan suna.
Suna yi ne saboda sun ga Anti Ummi ba ta
A'a, to ba dole ne ba.
A za su gane
A'a, ban yi ba wa zai yi.
Amin. Wanda ta dawo dai a yi ta ta ƙare. Insha Allah za su ga ƙarshen sa. Za su ga makoman su. Ba su da kunya. Eh, ke kin san tun yaushe muke buga da mutane.
Lafiya, ina zaki je?
Habiba, bayi zaki ne?
Anti Habiba. Lafiya?
Habiba.
Anti Habiba.
An kuma. Lafiya, ina zaki je?
Ina ga fa aljanu ne ya tashi.
Me ne miki?
Habiba, lafiya? Anya ba aljanunta ne ya tashi ba?
Anti Safiya, me yake faruwa ne?
Ban sani ba, maybe aljanunta ne suka tashi.
Aljanu kuma?
Eh mana.
Shiga.
Anya wannan lafiya kuwa?
Anya kuwa gaskiya da alama ba lafiya ba.
Kai jama'a, ikon God, me zan gani haka saboda Allah?
Yaya, wai me yake faruwa nan ne?
Au, ni kike tambaya ma? Ga abu nan a zahiri, ga abu nan dalla-dalla abin a faranti, saboda Allah kike tambaya ta? Wa innahu Sulaiman wa innahu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. La illallah.
Ya Allah, na shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke!
Murna kika zo yi ko bakin ciki? Murna, murna. Murna? Murna? Ku murna mana. Murna! Ku murna! Ku murna na ce!
Me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne?
Jumunta ne suka tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kika mare ni? Kuma bayani mana ta faɗa min mare.
Aljanunta ne suka tashi yanzu.
Yanzu aljanun dare ni ya mare ni?
Na mare ki ɗin. Ko akwai wani abin da za ki yi a kai ne? Don haka dole mu sha rawan kiɗan Ali Makaho. Kunna waƙa!
Waye kenan?
Ku fara rawa! Ku yi rawa!
Koren gudu a baiwa zomo, in ya rage a baiwa barewa, koren fada a bai mai baki, kai da ku baiwa bebe.
Mai za ya ce ɗan Garba sai dai ta nuna nuna da hannu.
Shin ko na baruwa ya zo?
Sale na baruwa giwa giwa.
Bai zo ba. Sayyadi bai zo ba.
Ba za ki yi ba ne?
Sale na baruwa mai je bai.
Isa na lashe mu na gwani na.
Na ce ki rawa!
Dan yawo baban yawo.
Kasimu ma bai zo
Ki rawa!
Nan dan Sale baban Lagos fama.
Ki rawa na ce!
Koriya na sabon layi.
Ibrahim direban mota.
Ashe bai zo ba.
Na Garba dan Sulemani dan yawo baban yawo.
Shin wai
Kai! Zo nan.
Na shiga uku.
Na ce ka ƙara so nan.
Hajiya.
Je ka, je ka.
Ba komai.
Je ka.
Na ce ka motso ko sai na zo na kamo ka.
Bayan Allah za mu zo, za mu zo, za mu zo, za mu zo. Zan zo bayan Allah.
Wai shin kai namiji ne ko mace? Tambayar ka nake yi, kai namiji ne ko mace?
Ai ni mace ne, mace ne.
Ƙarya kake yi.
To ni mata maza ne, ni mata maza.
Kai namiji ne.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Ka yi min waƙan soyayya.
Wa me?
Ka min waƙan soyayya.
To, to.
Ku kuma ku yi rawa.
Yaya ka yi mana yayi.
Wace waƙa ka iya? Tambayar ka nake yi, wace waƙa ka iya?
Akwai
Ina jiran ka.
Tubali a ba wannan ba ne ba. Sangaya ne a ba ita ba ce.
Ka yi duk wanda za ka iya.
Wannan katanga na ƙauna ce. Katanga ƙauna ce. Katanga, katanga, katanga ta ƙauna ce.
Mama ba ki rawa.
Ajinabi soyayya ce.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambasadan E1 Data.
Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shi ne tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
La Habibi, kaga wata jaka.
Babe, na ki sa abin da nake so da ke, duk abin da yake so a cikin shagon nan ki ɗauka. To nake ki ci gaba da fin matan abokan mu ado da kuma kyau.
Allah ya kama ka mu.
Kashi. Gaskiya Garzali ka cika wawa. Yanzu ya aka yi nan da ma ka gane ni?
Ban sani ba. Yanzu ɗan wurin da zaka kawo mu gwangwaje namu matan shine kake taɓoyewa, sai dai ka ɗauko taka ka zo ka gwangwaje ta. Allah ya sa ma mun san gurin IAA Giwa a baya ne, da shi kenan sai dai in gama taka tana ta ado, eh baby.
Ka san me abin haushin? Wallahi sai da na tambaye ta ina take samun kayan nan. Wai ita bata sani ba, shi yake zuwa ya siyo. Ummi, kin ji kunya. Babu wani jin kunya a harkar ado, kowa ya harkarsa.
To kowa ya harkar tasa mana.
Samun ritsatsin kayan ado na musamman masu kyau da inganci a cikin farashi mai rahusa sai IAA Giwa a Baya Investment Nigeria Limited. Mu muke da mafiya kyau daga dogayen rigunan mata irin su Egypt a baya, akwatunan lefe, kayar ma da akwatunan tafiya, takalma da jakunkuna na mata, jallabiyoyi da sauransu. Muna nan a number 356 kusa da Custom Barrack Haji Camp a Kano, ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
Ina 'yan uwana maza da mata, na zo muku da wani albishir mai daɗi. Wannan ita ce Rizoli Creamer. Ita nake sha idan zan yi karin kumallo, ga daɗi ga kuma garɗi. Wannan shine Rizoli Cafe, shi nake sha idan zan je aiki domin yana ƙara mun kuzari. Kar ku manta, ga Rizoli Creamer ga kuma Rizoli Cafe.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wow! White Investment kamfani ɗaya tilo da yake fitar da ni kunya wajen shiga taro da sauran shagulgula.
Ina samun alfahari da nutsuwa da farin ciki idan na ganni a kamfanin Wasai. Ina alfahari da ado da kwalliya, sai sa na yi fice cikin ƙawayena.
Ba fa nan suka tsaya ba, sun gwangwaje mu da atamfofi ingantattu iri-iri daban-daban. Wasai Investment mu ne na ɗaya.
Ina ma abotan siyan kaya masu inganci, atamfa kuke so kowace iri, ina masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna iya tura kayanmu gari-gari a cikin Najeriya da ma makwabtan Najeriya. Ina masu siya online. Ku bibiye mu a wannan lambobi kamar haka. Ku garzayo zuwa shagunan Wase da ke Kanon Dabo, Najeriya.
Allah shi taimake ka, ni na san wanda zai maganin matsalar nan.
Har akwai wanda zai kawo yallaɓai gyara, kaji zai ma kishiya.
A'a, dakata.
Faɗi waye.
Hayal Pomade ne. Man shafawa ne da ke gyara fata ya hana ta tsatsagewa, ka ji ta luwai tana sheƙi. Kai ba ma shi Kabiru ba, a wannan zamani duk wani magidanci Hayal Pomade shine man shafawan da yake da buƙata ya kai wa iyalinsa gidansa.
To mun yarda da wannan. Malam Kabiru, a tashi a je a nemi man shafawa na Hayal Pomade. Kai ba ma kai ba, duk wani wanda yake nan gurin, duk wani kai jama'a ta, kowa je nemi wannan.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilolinmu Maza Mini Depot da ke UTC Building, Bello Road, kasuwar Singa, Kano, sai Hamir Global Ventures kan Doki da ke Bello Road, Kano, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Niger Road, Sabon Gari, Kano, sai Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro gidan Tasidi, kasuwar Singa, Kano, da Muhammad Tukur Shehu Billiri da ke babbar kasuwar Gombe, sai Alhaji Sani Sabo Ɗan Koli da ke Bello Road, kasuwar Singa, Kano, ko kuma a tuntuɓi shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo.
Shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Alhamdulillah, masha Allah, ina gudanar da kasuwanci na cikin kwanciyar hankali da natsuwa.
Ina amfani da social media kamar su TikTok, Facebook, Instagram cikin walwala da kuma aminci.
Ina amfani da data wurin downloading, browsing da sauransu.
Da iPhone Data Nation nake amfani.
Ni ma da iPhone Data Nation nake amfani.
Tabbas, iPhone Data Nation abin alfahari ne. Ni ma da ita nake amfani.
Kana iya samun kowace irin data a iPhone Data Nation.
A iPhone Data Nation ana TV subscription.
A iPhone Data Nation ana biyan kuɗin wuta.
A iPhone Data Nation muna mai da katin kira ya zama tsabar kuɗi.
Muna da tsare-tsare na musamman a manhajar mu.
A iPhone Data Nation muna iya ba da agent, ma'ana mu ɗauke ka aiki ka riƙa siyar da data kamar yadda masu application suke siyarwa.
Abin da za ka yi kawai shine ka sauke manhajar iPhone Data Nation, ka yi rajista ta hanyar saka suna, numban waya, adireshi da password ɗinka, ka tura musu da username ɗinka na shaidar kana sai da data akan wannan nambar kamar haka.
Manhajar mu na kan Play Store da kuma App Store.
iPhone Data Nation ita ce ta ɗaya.
Raji'un. A kama ta.
A kama wa? Tambayar ku nake, a kama wa?
Oh ni Karima, na ga abin da ya fi ƙarfin kakata.
Wai lafiya kike karkarwa haka kamar mai rawar disco?
Ba dole ba, ki ga abin da take yi fa.
Ke kuma?
Ni kuma kamar ya, ni kuma na yi me?
Ke ba kiya ji ba? Ba ki da kunya ko?
Ba ni da kunya?
Yi mu shiru!
Kwal ki kiyaye ni wallahi, wasa wasa banda zunguran uwar miji da taɓarya. Ehe!
Ƙarya kike. Kin raina godiyanmu ko? Sai na haɗa ki da duna.
A haba, ni ɗin ko? To a'udhu billahi minash shaitani rajim a kanki. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Yasin wal qur'anul hakim. Eh.
Anti, waye kuma Duna dan Allah?
Duniyanmu can kasan Sin.
A haba dai, ni to daina mun kallon banza, kina mun kallon sha-sha-sha da mijina da aure na da me, ni ba yawon banza nake a cikin gari ba. Kuma shi din ma dunan da zaki turo min duna a ga ƙasar su ma aure ɗaya suke yi, bare mu.
Ko kuma in sa ya tafi da ke can bangon duniyar mu ki je ki ta masa girki. Godiyanmu ɗan albarka.
Yarinya kenan, wai ta yaro kyau take ba karko ba. Ni Zina, ni zan muku wanke-wanke?
Ke!
Ni kuma me na yi? Me na miki? Ba ruwana wallahi, kar ki sani a cikin wannan cakwakiyar naku.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabati da hasbunallahu la ilaha illa anta subhanaka inni subhanallah. Dan Allah karki sani a matsalar ku.
Na fahimci baki da kunya. Sai na ɗauke ki na kai ki can duniyanmu. Na haɗa ki da ɗan silili. Ki je ki taya matarsa renon 'ya'yansa a can duniyanmu.
Ni kuma me ya haɗa ni da aljanu? Renon aljanu? Allah ya tsare.
Kai, karmakallawo, abin da sai addu'a.
Habawa, ana gumurzu.
Ha!
Allah ya kyauta.
Amin.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Karmakallahu. Wani taron jama'a nake gani gashi nan. Mutane sun shiga dankam, lafiya kuwa?
A to ko gidan sunan ne? Na ce ko gidan sunan ne?
Ba mamaki.
To ka gane? Binnan ko?
To shi ke. To mu karasa.
Eh, mu je, mu je.
To mu karasa.
Ai mu je. Bismillah.
Ke! Wallahi sai kin raini 'ya'yan aljanu.
A gidan uwarwa zan reni 'ya'yan aljanin? Ƙarya kike in gaya miki munafuka. Ba 'ya'yan aljanin da zan rena.
Ah, alhamdulillah tunda ba a danginmu ba ne, alhamdulillah.
Ba ma ƙarya. Duk abin da muka faɗa sai ya tabbata.
A haba. Ai bari ki ji in gaya miki, ƙarya kike wallahi. Ba wani maganan ku da zan yadda da ita munafukar Allah ta'ala. Haka za ku yi tarin kan jiki kuna faɗuwa, ina kallon faduwar ku wallahi ni kwadaram dam wallahi kaman ƙarfe. Munafuka.
Dan girman Allah ki rufa mana asiri, wallahi da gaske take, tsakiyar dare za su makalkale ki aljanin
A gidan ubanwa. Ko gizo matsiyaciya ni za ki sa.
Kin san wanda kika ture kuwa?
Dan Allah malam kai haƙuri, ba da sananta ba, kai haƙuri dan Allah.
Da an faɗa maka tana da hankali ne.
Ke uwarki.
La ilaha illallah Muhammadu.
Ko ba ki ba?
Siri.
Ni kika mara?
An mare ka ɗin. Ko za ka rama ne?
Wallahi tsinuwar Sharu sai ta tabbata kan yarinyar nan.
Wallahi idan ka yi wasa sai na sa 'ya'yan aljanu su yi tallan ka yanzu nan.
Ke! Ni za ki ga 'ya'yan aljanu sun ci kutu.
A'a malam, dan Allah dan annabi kai haƙuri. Wallahi wannan abin da take ba a hayyacinta take ba, aljanunta ne suka tashi.
Mu za ga 'ya'yan aljanu? Akwai aljanun da ban san Sharu ba. Ke? Taɓ. To ba aljanu ba. Ko bishiyar tsamiya ce a kanta, yau sai mun ga maganin aljanin kuma sai mun ga inda za mu yi da ita. Ke?
Sidi. Dakata Sidi, ƙyale su Sidi. Kyale su. Ba dai aljanu ba?
Malam ka buga.
Ka buga?
Eh. Nawa?
300.
A 200 ne mana. Haba, 200 ne fa.
Wallahi tausayin ki ma na ji.
Na fa saba zuwa, dan Allah nawa za ka kai? 200.
200 ce?
Eh, 200 ce.
Hamu.
Mu je, mu je dan Allah.
Ki bi ni a hankali, ni ba gaggawa nake ba.
Malam mu je dan Allah.
Haba. In dai tabbatar 200 ne a hannunki ko dan kar mu je ne a ce za a tsaya neman canji.
Kaka damu, ina da canji, mu je.
Sharu, 10 muke wa kowace mace muga bayanta, wannan sai mun mata 60.
Kyale ta. Na ce ka ƙyale ta. Ka ƙyale ta na ce. In ƙyale ta Sidi.
In ƙyale ta Sharu.
A'a, to idan baka yi gurin baya za ka yi?
Haka kawai ina zaune ɗazu ta sharara mun mari, na tashi zan rama, wai aka ce wai aljanu.
Wallahi ni ma ina zaune da ta raɗa mu itace a baya. To me zan yi?
A'a, to idan baki haƙuri ba, uban me zaki mata? To yanzu kana ji sharu na ji yana ce maka ko? Abin da ya fi muku rufin asiri shine ku ɗauki na annabawa. Ma'ana ku yi haƙuri cikin rufin asiri, ba wani abu da ya ƙara faruwa, ku zo ku ja ƙwaƙuran mashin ɗinku ku tafi. Ya fi muku.
Tabdija. Kana sharifi, ina siri, ai mana wannan cin mutuncin kuma a ce mu haƙuri.
Dubu da ita Sidi. Kuka ce me a kanta?
Allah ya taimaki malam, wallahi mara lafiya ce, aljanu ne da ita.
Aljanu ko?
Aljanu.
To ka tsaya tambaya malam, tsaya tambaya alaramma. Ci gaba.
Ka matsa min daga hanya. Na ce ka matsa min daga hanya. Zan mare ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Zan mare ka.
Ke!
Malam din?
Sharu din zaki mara? To bari in gaya miki. Kin mari na'ibi, baki isa ki mari liman ba. Wallahi duniya da lahira ki ba za ta yi kyau ba.
Kyale ta Sidi. Kyale ta. Ke. Ki fa daina wannan wasan kwaikwayon. Kin ji ko? Ke kin san ƙarya kike yi. Kuma ni nan da kike gani na, in ma na gasken ne ko ifriti milajin ne sauke shi nake yi.
Ƙarya kake yi.
Ba za ki daina ƙaryar ba kenan ko?
Ya malam, ba mu gane ba, yanzu kana nufin duk wannan abubuwan da take yi ba aljanun gaske ba ne, aljanun ƙarya ne?
Ai ku ta yi muku ƙarya.
Kin ji magana ke gaya miki ko? Har da ɗaukar itace ta lafta min a baya, ashe aljanun ƙarya ne, wallahi sai na rama.
Amma fa wannan abun fa da kai ɗaura kai fa a cikin sa.
Sosai ma.
Ina mai tabbatar muku ta yi muku ƙarya. Ba wani aljani a jikinta.
Malam, kamar ya ba wasu aljanu da suke damunta?
Babu aljani.
To, ni ma dai abin da zan ce kenan malam, har fa dalla mun fa mari ta yi.
Ni nake gaya muku wannan, ba wani aljanu a jikinta.
Kan uba. To amma malam, ta aka yi ka gane ba ta da aljanu?
Ke, ni fa nan da kika ganni almajiri ne. Wannan harkar ta kulumboto, harkar aljanun na gaske na san su cike da bai. To balantana kuma na ƙarya? To bari ku ji in gaya muku. Wannan dai, wannan ba wani aljani a jikinta. Ƙarya ce, watakila tana da wata ɓoyayyen manufa da ta zo take muku.
To wannan wace irin buƙata ce?
A'a, ita ta sani. Wataƙila tana da wata ɓoyayyar manufa a tare da ku ba ku sani ba. Ai tun a kallon farko da na miki, na san ƙarya kike, ba ki da wani aljani. A'a, da farko na so in rufa miki asiri. Wataƙila kina da wata ɓoyayyen manufa, wani abun kuka yi mata na musgunawa, take son ta rama ta nan.
Ai ko yau kin taro masifar da bala'in da wallahi ya fi ƙarfin kanki. Munafuka, hadda ce dan mitsitsin ku menene zai ɗauke ni ya kai ni can wata duniya? Yau za ki ga bala'i da masifar da baki taba gani ba a cikin gidan nan. Kika mare ni har ina ce aljanu ne na ƙyale ki?
Ai ita ce magana ta gaskiya. Amma kin ga ni dattijo ne, ba zan so a ci gaba da husuma ba. Ko ba haka ba, ku yi haƙuri. A yi haƙuri yadda nake ta baka haƙuri Sidi, a yi haƙuri, a rufa mata asiri. Yawwa.
Ƙarya ne. Ƙarya kake wallahi. Ƙarya ne. Ƙarya ne.
Au, ci gaba kikai? Ci gaba kikai? To, Sidi, Na gaya maka yanzu ɗan Mairo sai ya sa ta a hanya.
Sharu. Ƙwarai kuwa, ni in ga sakiyanci ba?
A'a.
Ka yi haƙuri malam. Wallahi ƙarya nake yi.
Da aka ce ba kya ji.
Ka yi haƙuri malam. Ta Allah ku yi haƙuri.
Ai ina mai tabbatar muku da cewar da yanzu za ku ga ta fiffike. In ga ta ƙaryar aljan.
Sharu, yanzu ne zan mara ramina, marina.
Eh, haƙuri Sidi. Ka yi haƙuri Sidi, da haƙuri aka san ku Sidi.
Da Allah ku yi haƙuri malam, ka yi haƙuri. Wallahi ƙarya nake yi. Da Allah ku yi haƙuri.
Yawwa.
Gashi.
Sai da na gaya miki na ce ni fa ban da canji. Ya za ki shigo da ni wannan lungun, ina zan nemo canjin 500?
Malam, gashi kawai ka riƙe duka.
Rike?
Na ban maka iya riƙe duka.
To, Allah ya muku albarka. A'a. Kai.
Yanzu ke tsakaninki da Allah dama duk wannan abubuwan da kika yi na ƙarya ne? Kika bi duk kika tsorata mutane kina ke ga mai aljanin ƙarya? To bari ki jin gaya miki, ko kukar ƙuluhiya ce akan ki wallahi baki isa ni ki tsorata ni ba. Ehe, kuma yau zan sai na ga ƙarshen rashin kunyan ki a cikin gidan nan.
Malam, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi tallahi bai niyyar maka rashin kunya ba, kawai so nake nuna musu cewa ina da aljanu na gaske. Dan Allah ka yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku taimaka min, ka yi haƙuri malam, dan Allah malam ka yi haƙuri.
Amma saboda baki da mutunci kika ɗauki hannu kika galla mun mari saboda rashin mutuncinki.
Ai gara da ku, ni fa itace ta ɗauka ta rabɗa min a bayana, ai wallahi sai na rama.
Sharu, ina neman alfarma. Marin da taimu yau zan rama shi.
Kyale ta Siri, ƙyale ta. Ka ƙyale ta. Dama inda kika yi hauka da ni kika dube ni biki duba furfura ba kika kawo min wargi. Ai da kin gane gabas, da kin gane kuskurenki.
Munafukar ƙauye kawai. Ina ni kika sa hannu kika mara, to ki jira ki ga yau abin da zai faru a cikin gidan nan.
Ai wallahi sai na rama.
Dan Allah malam, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah wallahi ba zan sake ba, dan Allah ka yi haƙuri.
Ba damuwa tunda kin gane ina gabas take. Sidi, Sidi, tura babur ɗin nan muka kwana na hau.
Sharifi.
Allah ya taimake ki. Tura Sidi, tura mu je.
Amma kin san idan su malam sun haƙura, ni ba zan haƙura ba.
Haba dan Allah, haba dan
Dan Allah da Annabi ki yi haƙuri. Wallahi bai yi niyyar muku haka ba, dan Allah ku yi haƙuri.
Haƙuri? Ai uwar kuturu ta yi kaɗan bare ta makafu. Ki takarkara da ƙarfinki ki zage ki zambaɗa mun mari ki ce in yi haƙuri?
Dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah ku taimaka min ku yi haƙuri.
Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Daɗin gudu ke sa budurwa ta tallafi ƙirji. Na rantse da Allah, na rantse da Annabi. Wannan haƙuri da ake magana wallahi ba zan haƙura ba. Ina ji ina gani aka sa ni na raira waƙar soyayya ban shirya ba, wallahi ƙarya ne.
Habiba, bari in gaya miki gaskiya. Dan jawo kai fake kika jawo kanki. A wani dalili zaki ƙaryan aljanu?
Ai dama tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yake duka, don haka ko dole ki tsaya ya ci ubanki da duka wallahi.
Dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri.
Bari ma Anti Zinat ta ci mutuncin kanta dai. Daman ni tun da na gansu a gidan sunan nan na san ba alkhairi ne ya kawo su ba. Akwai sharri da makircin da suka kulla kuma a kansu zai kare.
Ai wallahi bari ki ji in gaya miki, sai na miki dukan da yau kaman ani kaɗa aka halicco ki. Kai ku ci ubanta. Allah dama ana da nake.
Salamu alaikum.
Umma, ya ba mu ga kin kawo mana abincin ba?
Yunwa muke ji. Ku yi haƙuri Khadija. Abinci ko? Shine kike taɓata rai kamar wanda aka yi miki mutuwa? Ku bari yanzu nan zan ɗora muku abinci, dama abban ku nake jira kuma bai shigo ba, yanzu zan ɗora muku, bari ku gani.
Ku zauna ku jira ni, yanzun nan zan ɗora. Abu mai sauƙi, yanzu zan ɗora muku abinci. In Allah ya yarda. Yawwa. Ya kuke tagumi haka? Sai ka ce wanda aka yi wa mutuwa? Yanzu zan sauke abincin nan ku ci, kun ji ko?
To. Wallahi yunwa muke ji.
Khadija, ku yi haƙuri. Ya kusa sauka insha Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ha. Sannu. Baba, yawwa. Kai.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu.
Haka Allah yi.
Eh. Masha Allah.
‘Ya'yan baba. Ku yi haƙuri. In dai abinci ne yanzu za a gama a baku ku ci. Ya. Ha, kina ta mamaki ko? Ai dama haka Allah yake, dare ɗaya sai ya bature.
Ikon Allah.
To yanzu sai ki haɗa mana tuwon shinkafa miyar taushe, ga nama nan na kai shi ma yanda za a ci a hani ana gode wa Allah.
Duka wannan? Alhamdulillah, masha Allah.
Yawwa.
Da kyau.
Ku yi haƙuri, yanzu nan za a gama komai in Allah da. Bari in ɗan kewaya. Bismillahir.
Amina, da komar can. Maza yi sauri ki kawo. Abinci yanzu zai gamu, kun ji? Yawwa.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Baby.
Na'am, sweetheart.
Wannan wani irin guri ne ka kawo ni haka? Kai, amma wurin nan yayi kyau. Ka san farin abu fa yayi.
Ƙwarai da gaske, shi yasa ake ce ma wurin Y24 Palace.
Barkanku da zuwa Y24 Palace Hotel. Inda jin daɗi da kwanciyar hankali ke haɗuwa gami da kulawa ta musamman. Mun samar muku da damar jin daɗin zama a cikin ƙayatattun ɗakunanmu na zamani, tare da karrama baƙinmu da ke zuwa daga kowane saƙo na faɗin duniya. Ga masu neman jin daɗin zama da morewa, Ɗakunan mu suna ba ku damar kasancewa tamkar kuna gidajenku. Muna da motocin haya domin taimakawa zirga-zirgar kwastomominmu. Bugu da ƙari, mun tanadar muku da ɗakunan taro don gudanar da tarukanku cikin aminci. Mun kuma faɗaɗa wajen da ƙarin ɗakuna na alfarma. Adireshinmu na nan a Ɗanladi na CD Estate, lamba 345, White 24 Palace Hotel, gidanku na jin daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da suka bar mun. Ina su Umma, ina su Hajiya?
Sun tafi FMK.
Ina ne FMK?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ga ɗaya kuma tana FMK na IBB Way.
Da gaske ne, wannan ta yi siyayya nan bai fi minti 20.
Su Hajiya an ji kunya. Su Hajiya barau barau sassatau. Su Hajiya ba da ta ido.
Ina ruwanka?
Ba nake, Alhaji. Amma abin da mamaki nan suka ce su.
Wani shin FMK ɗin nan guda nawa ce ne?
Ranka ya daɗe, wannan FMK ne na filin fakin, kuma suna da branch ya kai guda huɗu a jihar Kano.
A shi ma ba nisa. Ka gani. Na ganin ne Gwammaja kusa da asibitin ƙashi.
Eh, wannan ai kwastoman mu ce, tana zuwa sosai ta sai kaya a wajen nan. Ita ma ta bamu wannan katin da kake gani yanzu nan ba jima'a.
To shikenan, mu je, mu je, mu je. Ba komai. In dai dan wannan ne, ai ina ganin babu laifi a abubuwan da suka aikata. To bari in kira kowace ta dawo ɗakinta domin FMK duniya ce.
Ya Allah!
Assalamu alaikum, sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu, wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamar sa wajen samun muku magunguna na matsalolinku, musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman, wato mai gayya mai aiki Digiri Combo, wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba, sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama, suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so. To ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska wato facial, sannan muna manicure wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement ba ta tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum saƙo.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.
Amma gurin nan yayi kyau, Your Excellency.
A'a, ba na gaya miki ba.
Ai ban ɗauka zai kai haka kyau ba.
A'a, babu abin da babu.
Your Excellency. Me ya kawo kuma talakawa gurin nan irin waɗannan?
Yo ai
IAA Giwa Nigeria Limited ai ta kowa ce, talaka da mai kuɗi, mai mulki da mara mulki. Abinda baki sani ba, tun kafin in hau kujerar mulki, kayan lefanki kaf da na haɗa da akwatunan da abayoyin kaf a IAA Giwa na haɗa su.
Excellence, God bless you.
A'a. Your Excellency, kaga har 'yan fim suna zuwa nan.
Ba na gaya miki ba? A shiga a duba.
IAA Giwa, gidan akwatuna
da abayas masu capacity. Muna nan a Katsina a IBB Way kusa da Mobile Station, ko kuma ku same mu a nambar waya kamar haka.
Katsina ta Dukku ɗakin kara, IAA Giwa sun faduro cikin garin Katsina.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muke kawo muku tallace-tallace, yau ma na kawo muku tallan platform ɗinmu Pocket Broker. Zan nuna muku yadda ake trading a cikin wannan screen ɗin na Pocket Broker. Mutane da dama suna rasa inda za su trading, to ga dama ta samu. A cikin Pocket Broker akwai ɓangare na social trading. Akwai mutane da dama da suke yin social trading wanda suka samu kuɗi a cikin shi. Kuna iya kwafi ɗin trading ɗin da suka yi domin kuma ku zo ku yi domin ku ci albarkacin abin da suka samu kuma a trading ɗinku. Gashi nan ina nuna muku shi a cikin wannan bidiyon da kuke gani. Sannan a cikin Pocket Broker zan nuna muku wani ɓangare mai suna trading signal. Shi kuma trading signal kuna iya siyan na awanni, ku zo ku shiga ku yi trading da shi, ku ci riba a cikinsa. Muna da ɓangare na indicator. Shi kuma indicator wani sashi ne da za ku iya magana da mu kai tsaye. Mutane da dama suna yin indicator, sun yi kuma sun ci riba, sun samu kuɗi, kana muna iya magana da su kai tsaye ta cikinsa. Ku dai kawai ku yi rijistar Pocket Broker a wayoyinku. Kuna iya rijista ta email, Facebook da Google ɗinku. Sannan in za ku yi rijista, ku ɗauki wannan promo code ɗin nawa a wajen yin rijista. Kuna iya cire kuɗinku a duk lokacin da kuka so a Pocket Broker. 24 hours, 7 days, ko yaushe a cikin aiki muke. Ku dai kawai ku yi amfani da promo code ɗina wajen yin rijista.
Ranar suna, ranar suna, ashe ɗan lelen ya ishe gari. Ranar suna, a sannu maraba muke maka kaji mai gari. Ranar suna, ranar suna ce ga manyan baƙi. Ranar suna, ranar suna ce an yi tattaki. Ranar suna, ranar suna an tara ana doki. Ranar suna, wasu na jin daɗi, ga wasu na tsaki. Ranar suna, mutane tari, an taru sai magana ranar suna, ana ta kace na ce, ko dai rigima ce ake suna. Ranar suna ce mai daɗin zance. Ranar suna.
To menene ne nan duk dangi ne?
ranar Suna.
Ba zan yi kwatance ba, yau ranar murna ne.
Ranar suna.
Duk mun sanya anko, wannan alkhairi ne.
ranar Suna.
Ranar suna ce ba zan mancewa.
Ranar suna.